Wani matashi yana fama da matsaloli a cikin rayuwarsa, sai ya zamanto bashi da sakat a cikin dukkanin ɓangarori na rayuwarsa. Idan ya je shi makaranta, damuwa; idan ya dawo gida, damuwa; duk inda yake yana cikin damuwa. Sakamakon haka sai ya zo shi samu malami dattijo a unguwansu domin ya tambaye shi shawarin ya za a yi overcoming ɗin waɗannan matsaloli. Ko da ya zo gun wannan dattijo ya kasanta masa da irin halin da yake ciki, wannan dattijon sai yake cewa, "Insha Allah ka zo ka wurin da za ka samu magani. Abin da nake so da kai shine ka koma gida, kullum ka damƙi gishiri cikin hannunka, ka nemo ruwa kofi ɗaya ka zuba, sai ka gauraya, sai ka sha." Yake cewa idan kai wannan, insha Allah ta'ala za ka magance wannan matsala da take damunka. Ko da wannan matashi ya koma gida, sai je shi ɗebi gishiri cikin hannunsa ya zuba a cikin kofi, ya gauraya, ya kawo bakinsa zai sha, sai ji cewa fa ina, ba zai iya shan wannan gishiri ba. Daga nan sai ya ajiye shi a gefe. Sai sake koma wurin wannan dattijon, sai ke ce masa, "Abin da ka bani shawarar na yi, na yi ƙoƙarin na yi, amma dai gaskiya na kasa. Gishirin nan babu daɗin sha." Dattijon nan sai ya miƙe tsaye, sai ke cewa, "Taho to ka bi ni." Dattijon nan sai ya ɗauko gishiri cikin hannunsa guda ɗaya, suka kama hanya da shi, suka fita can bayan gari wajen teku. Suna zuwa gindin tekun nan, sai suka tsuguna a bakin tekun. Dattijon sai ya zuba gishirin nan a cikin tekun nan, sai ke ce masa, "To yanzu ka ɗanɗana wannan ruwan teku ka sha." Matashin nan sai ya ɗebi ruwan tekun nan sai ya sha. Yake cewa, "To da ka sha wannan ruwan, yanzu ka ji ɗanɗanon wannan gishirin?" Sai ke ce masa, "A'a, bai ji ba." Ke cewa, "To wannan shine maganin matsalar ka, amma idan ka gane." To matsala ce guda ɗaya kake fama da ita a cikin rayuwarka, ko matsaloli guda biyu, ko matsaloli guda uku, waɗanda idan aka kwatanta su da irin al'amuran da kake going through a cikin rayuwanka, so al'amura ne kawai 'yan kaɗan. Amma matsalar ka shine maimakon ka taƙaita iya wurin da matsalolin suke, ita matsala idan ka batta iya wurin da take, so a iya wurin ne kawai za ta ke maka zafi, take damunka. Amma daga zaran ka ɗauki matsala ka sanya ta a cikin faɗin ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki ke maka, kamar yadda muka sanya wannan gishiri a cikin teku mai faɗi, ba za ka na jin damuwa ba a rayuwarka. Kada ka ɗauko matsalar makaranta ka kai ta gida. Matanka ba san abin da ya faru da kai a gida ba, su dai sun san ba su maka laifi ba, amma sai ka je ka ɗauko fushin da aka ɓata maka rai a waje, sai ka dawo da shi gida, su shi ma ya same su. Ko kuma matanka su ɓata maka rai a waje, sai ka ɗauko ɓacin nan ka fito da shi makaranta, ko ka fito da shi wajen aikinka, kuma ka fito da shi cikin abokananka. So ake ka taƙaita matsala a iya gurbinta, ta dame ka a iya wurin. Saboda haka idan kana fama da matsala, sai ka tsuke rayuwarka, ka zuba wannan matsala a cikin ɓangaren rayuwarka gaba ɗaya, to sai ta dame ka. Amma idan kai considering cewa rayuwarka ni'ima da falalan da suke cikinta ya fi yawa, ka zo sai ka tsoma wannan matsala a ciki, bana ka tsuke ta a iya gefen da take, ba za ka na takura kanka kana damuwa ba. So daga nan wannan matashi sai ya koma ya je shi nitsu ya kuma wa'azantu. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu dace, ba duk wani mara lafiya lafiya.